Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labarinsu kashi na 32. Mai gida Raja, wai ina muka shilla ne? Cewar Zuzu, wanda ke zaune a backseat na motar Zaid. Daga gefensa kuma Jagwado ne da Alandi. A gidan gaba kuma Zaid ne da Roda. Zaid ya daga kafaɗarsa. Ba na faɗa muku cewar aikinmu ya ƙare ba? To wani wuri nake son na kai ku. Daga haka babu wanda ya ƙara cewa komai a cikinsu har suka isa rehab, wato gidan da ake kai mutanen da suke shaye-shaye ko waɗanda shaye-shayen ya fara taɓa a ƙwaƙwalwa. Su Zuzu ba su fuskanci hakan ba sai da suka ga an shiga da su ciki. Number 86, Garki 2, Abuja, Rabi'a. Amma ta Raja, zai da kira sunan Rabi, wadda ke kwance a kansa tana daddana wayarta, yayin da shi kuma yake kwance akan kujera. Rabi ta ɗauke idanta daga kan wayar da take danna ta kalli fuskarsa. Au, ina nufin an matan yaya. Nan da na Rabi'a ta shamur, dan ya tana mata da abin da take son manta da shi. Ta wurga masa harara tana juya da kallonta kan wayarta. Zai da yi dariya. Wasa nake, yanzu faɗa min, da meye burinki bayan kun yi aure da yaya? Sai ta ƙara kallonsa cikin rashin fahimta. Kuma tun kafin ta furta cewa bata gane me yake nufi ba, ya ce, amin, menene burinki? Ko wani fatanki? Ko mafarkin da kike na irin rayuwar da zaki gudanar da shi bayan kun yi aure? Bata yi mamakin sanin yaya da ya ba, dan a yadda ta fahimci mutum mai aiki irin nasa, idan da hali har yadda hanjin cikin mutum suke aiki zai iya bincikawa. Wayarta ta aje akan cikinsa tana ɗora hannunta akan kirjinsa. Idan tana kallon sama ta shiga faɗin, farko dai aurenmu, sai kuma mu zauna a wani ɗan ƙaramin gida, ba fa dole sai babba ba. Kullum da daddare idan ya dawo, ya riƙa kunna mana wasan bal muna kalla a TV. Ko da ba mu da TV a gida sai mu kalla a waya, ko kuma laptop ɗinsa da ke shago. Idan wata rana kasuwa ta yi kyau, ya ɗauke ni a bayan mashin ɗinsa mu zaga gari ni da shi. Ɗan ƙaramin burina kenan, amma cikin watanni komai ya wargaje. Na tsani yaya Raj. Zaid na wasa da gashin kanta ya furta, wai ke kam tsana ba ta miki wahala ne? Kallonsa ta yi na wasu sakanni kafin ta miƙe daga jikinsa tana zuro kafafunta ƙasan kujera. Zaid ya kai hannunsa yana ɗaukar wayarta da ta aje masa akan cikinsa, ya miƙe zaune shi ma. Kallon gefen fuskarta kawai yake. Yana son sanin abin da take tunani. Kamar Rabu za ta ƙara cewa komai ba, can sai ta ce, a sanda na taso ban san soyayyar kowa ba sai ta Umma da ta yaya bebi. Bayan rasuwar bebi sai ya rage daga ni sai Umma. Bayan rasuwar Umma kuma sai na haɗu da soyayyar dangi. Bayan na bar wurin dangi na na koma gidan mahaifina kuma, a nan ne aka fara koyar da rayuwa ta wani sabon darasi da ko da wasa ban taɓa kawo shi a kaina ba. Tsana. Kar ka yi mamaki idan na ce maka a tasowa ta ban san tsana ba, don babu wanda ke nuna min ƙi. Kowa haba-haba yake da ni. Amma daga sanda na dawo gidanmu komai ya sauya. Mafarki na suka durƙushe, komai nawa ya hargitse. Babu wanda nake raɓa na ji sanyi sai Anta Saratu. Kowa tsana yake nuna min. Daga baya kuma sai na haɗu da Zahra. Ita ma ba laifi, tana nuna min tata soyayyar. Bayan wani lokaci kuma sai ga yaya. Shi ne namiji na farko da ya fara koyar da ni yadda ake so. Shi ne mutum na farko da ya fara buɗe min hanyar soyayya. A lokacin da muka fara soyayya da yaya, a lokacin na fara zuwa makarantar Brick Hall. Daga malaman har ɗaliban makarantar, babu wanda bai taka rawa wurin nuna min ƙi ba. Sai mutum ɗaya, wata yarinya ɗaya kacal, ita take nuna min soyayya. Daga lokacin kuma sai na haɗu da kai. Ta ƙarashe tana mai da dubanta gare shi. Shi ma kuma ita ɗin yake kallo da lamsassun idanuwansa, yana nazarin kalamanta bi da bi. Rabin rayuwata a kan tsana take Raj. Me yasa ni ma ba zan koyi tsanar ba? An nuna min cewa ba a sona. Me yasa ni ma ba zan nuna cewa ba na son wanda baya sona ba? Shhh! Zai da ya faɗi yana ɗora yatsansa a kan leɓanta. Kusa da ita ya matsa, ya ɗora hannayensa a kan kafaɗarta. Ke abar so ce a da wuya, kuma ko duniya za ta ƙi ki, a da wuya ni mai son ki ne. Ina ganin fuskar ɗan uwana a taki, haka kuma ina ganin fuskar mamma a gwamutse da taki. Above all, a da wuya ke ce yar favorite sister mamma. So please ki daina faɗin haka. Dama rayuwa ba za ta yi ba tare da maƙiya ba. Hatta ɗan adam ɗin kansa ba zai cika ɗan adam ba, ba tare da yana da maƙiyi ba. Ta yi murmushi tana kallon fuskarsa. Ita kanta a wasu lokutan ba ta san irin son da take wa Zaid ba. Ita dai kawai ta san tana son sa. Tana son sa fiye da yadda za a iya kirgawa.
Hannunta ta ɗago ta kai kan wannan can ɗin ta wuyansa, sannan ta mai da ita cikin rigarsa. A duk sanda za ta ga can ɗin nan a waje, sai ta sa hannu ta mayar masa da ita cikin riga. Jikinsa ya ƙara janta, hakan ya bata damar kwanciya akan kafaɗarsa. Zuwa gobe ki shirya, zan kai ki islamiyan nan. Ta gyaɗa masa kai domin ta gane wace islamiyya ce. Jiya ne ke faɗa mata cewa ya nema mata wurin karatu a wata islamiyya nan kusa da su, tunda ta ce ita ba za ta ci gaba da karatun boko ba. Allah ya kai mu goben. Amin, Zaid ya amsa. Number 181, Guzape, Abuja. Michelle. Zauna a hankali, cewar Kuliya yana zaune da ita akan kujera. Do you feel better now? Ta gyaɗa masa kai. Don tun jiya bakin tsiwa da na surutu ya mata muris, saboda yanzu haka daga asibiti suka dawo. Fuskan na a koɗe kuma a jeme, ta yi jazir. Na ka miki abinci? Ta girgiza masa kai tana faɗin, ni school zan je. Kuliya ya girgiza mata kai. No way, teddy bear. Ki tambayi wani abun daban, amma ban da zuwa school. Daddafa ta ta miƙe tsaye tana kallon sa. Ni school zan je to. Kuliya ya ɗaga kafaɗarsa yana ci gaba da kallonta. Ba ki ga halin da kike ciki ba ne, Hafsa? Ba ki da lafiya fa. Ta girgiza kanta idan tana cika da ƙwalla. Yau suna da exams, kuma za ta yi wasa da komai a duniyar Allah nan, amma ban da exams. Ko faɗuwa ta yi a exam har jinya take wani lokacin. Bari a ce result ɗinta ya ƙasa da ta biyu, ai ranar kuwa za ta yi ni tana kuka. Ni na warke kuma zan iya zuwa school ɗin, ta faɗi ƙwalla na mata zuba. Hafsat, baki ji me nace ba ne? Babu zuwa school, fakat, cewar Kuliya, kusan a tsawace. Nan take Michelle ta fashe masa da kuka tana zama akan kujera. Dama ai na san ba so na kake ba. Dama na san ka tsane ni. In ka san za ka hana ni zuwa school, me yasa ka min? Sai ta kasa ƙarasa tana fashewa da wani sabon kukan. Kuliya ya ɗaga kansa sama. Shi kan Allah ya haɗa shi da mata. Je ki shirya an kai ki. Ya faɗi yana sauke kansa. Ɗib kukan nata ya tsaya. Ta miƙe tsaye a daddafa tana share hawaye. Ya bi bayanta da kallo ta shiga korido. Banda rigima irin ta Michelle, me zai sa ta je school a irin wannan yanayin da take ciki? Hatta da tafiyarta ta sauya. Bayan ta shirya cikin uniform ta fito, ba dan ya so ba haka ya kai ta makaranta ya sauke ta. Number 86, Garki 2, Abuja, Rabi. Zaune take a bakin gadonta tana latsa wayarta. Ta shirya tsaf don zuwa Islamiyya da zai dai ambata mata. Yanzu haka shi take jira. Ji ta zuciyarta na tashi. Hakan yasa ta aje wayar hannunta. Jin cikinta yana murɗa yasa ta miƙe tsaye. Sai kuma ta ji amai. Ba shiri ta nufi ban ɗaki da gudu. Aman ta shiga yi kamar mai shirin amayo hanjinta. Duk abin da ta ci na safiyar nan tas ta zazzage shi. Kuma bayan ta gama aman, sai ta ji kasala ta kama ta. Ta ji jikinta duk ba daɗi. Kafin ta fito daga ban ɗakin ma sai take jin juwa na ɗibanta. Da kyar ta iya ƙarasa ta zauna a bakin gadonta. Hannunta na dama ta sa ta dafe cikinta. A daidai lokacin Zaid ya shigo ɗakin yana kiranta. Bata samu damar amsa ba, face binsa da kallo kawai da take. Ganin yanayinta ya ɗarsa masa wani zargi a ransa. Baki da lafiya ne? Ta girgiza masa kai tana miƙewa. Lafiya ta ƙalau. Bai yadda ba, amma baya so ya takura mata. Sai kawai ya gyaɗa kansa yana kama hannunta. Na fahimta. Kin shirya? Kanta ta gyaɗa tana ɗan cije baki, saboda cikinta da take jinsa babu daɗi. Raj, me muke a nan? Muryar Rabi ta tambaya, a sanda ta ga Zaid ya kawo su wata football academy. Makarantar da ta yi lokacin tana yarinya, da an san da Umma take da rai, nan take kawo ta training ɗin ball. AS Roma Football Academy shine sunan makaranta. Zaid bai amsa mata ba, sai fita da ya daga mota, sannan ya zagayo ta ɓangarenta. Ya buɗe mata motar, mamaki ya ƙi barin kan Rabi. Haka ta fito baki buɗe sai bin wurin take da kallo. Wurin da rabanta da shi kusan shekaru 6 kenan. Zuwa yanzu ta girma, don haka ba daga rukunin da ta tsaya za ta ci gaba ba, za mu tura ta cikin rukunin sa'o'inta. Cewar shugaban makaranta yayin da Zaid da Rabi ke zaune a tsallaken teburin ofis ɗinsa. Zaid gyaɗa kansa, duk da ba yau ya fara faɗa masa hakan ba. Ta ranar da ya fara zuwa makarantar, shugaban makarantar ya sanar masa da wannan batu. Kuma ya yarda da hakan. Shi ya sa ma ya kai ta aka mata gwaji a asibiti kafin ta fara buga ƙwallon da ta kasance burin rayuwarta. Ya juyo ya kalle ta a daidai lokacin da ita ma ta kalle shi. Idonta ya ciko da ƙwalla, bakinta har rawa yake. Ta ma rasa abin da za ta ce da shi, sai kawai ta kafe shi da ido tana kallo.
Da haka suka bar ofis ɗin, aka ba ta kayan da za ta riƙa saka idan ta zo makarantar. Wata jajjesi ce da wandonta. Shugaban ya sanar musu da cewa zuwa gobe za su dawo, domin za su mata gwaji. Idan ta ci gwajin, za ta iya fara karɓar horo tun daga rana. Suna tafi a mota, leda kayan na kan cinya Rabi, ta kai hannunta ta fito da jesin, ta ɗaga ta sama tana kallo. Adawiya shi ne abin da aka rubuta a bayan riga. Ƙwallo da take ta shanyewa tun ɗazu ta gangaro kan kwancinta. Sai ta ga kamar tana rayuwa ne a cikin mafarki. Domin da ƙwallo a mafarkinta take ganinta. Bayan hargitsin da ya shigo rayuwarta sai ta manta da ƙwallon. Ta haƙa wani wawa keken rami a zuciyarta, ta cilla burukanta na rayuwa ta binne su. Dan a lokacin ganin take rayuwarta ta zo ƙarshe, labarinta ma ya ƙare, komai ya ƙare. Shigowar Zaid rayuwarta ya sauya komai, ya sauya yadda take kallon kanta, ya sauya yadda take ganin rayuwa, ya cika mata burukanta na rayuwa. Duk abubuwan da take ganin ba za su yiwu ba, sun yiwu. Ta rasa me za ta ce da shi. Ta ce ta gode? A'a, godiya ta yi kaɗan ta isar da shi. Addu'a ita ce kawai abin da ya kamata ta masa. Sannan ta ba shi kowace kulawa, ƙauna da soyayya. Ganin ya nufi hanyar ƙaura ya sa ta share hawayenta. Dan bayan wani lokaci mai tsawo, yau Allah ya yi za ta haɗu da ƙanwarta. Sai da suka fara zuwa suka ga Roda kafin ta fice ita ɗaya. Bayan da ta faɗa masa cewar za ta je ta ga ƙanwarta. Zaid bai hana ta ba, dan shi ma yana son su tattauna da Roda akan kes ɗinsu, saboda suna kyautata zaton zuwa gobe za a shiga kotu. Kanta tsaye Rabi ta shiga makarantar, masu gadi sai tambaya ta suke kan dalilinta na daina zuwa makaranta. Ita kuma tana amsa musu da rashin lafiya ta yi. Kuma su ma sai da suka yadda saboda ganin taban da ke kwance a gefen fuskarta, duk da sun ga sauyi sosai a tare da ita. Kafin ta kai SS3 har ta fara hawaye, saboda ba ƙaramin farin ciki take ciki ba. Ta ƙagu ta haɗu da Michelle don ta bata labarin abubuwan da suka faru bayan rabuwarsu. Cikin wata irin sa'a tana isowa ƙofar ajin ana kaɗa ƙararrawar break. Hakan yasa ta tsaya cak cike da zumuɗi tana son ta ga fitowar Michelle. Sai da kowane ɗalibi ya fice daga ajin kafin Michelle ta miƙe tana muzurai. Sai ciza baki take don tafiya ma da kyar take yi. Haka ta shiga taku cikin ƙarfin hali har ta kai waje. Ba tare da ta lura da wanda ke tsaye a bakin ƙofar ajinsu ba, ta fara tafiya ta nufi playground. Rabi'a ta lura da yanayin tafiyarta, amma kuma ɗaukin ganin ta yasa ta ture komai ta ce, "Michelle." Chat Michelle ta tsaya da tafiyar da take sakamakon saukar sautin muryar yayata da ta ji. Yayata mafi soyuwa a ranta. Yayata da take ji da ita. Yayata da take cikin halin damuwa na rashin ganinta. "Kin ji abin da ya faru da ni," cewa Rabi a sa'ilin da ta ɗaga aya a ƙarshen labarin da take bawa Michelle. Suna zaune ne akan kujerar da suka saba zama a da. Michelle wadda idanta ya cika da ƙwalla ta kalli yayata. Duk da Yazid bai samu damar ci mata zarafi ba, amma ta sanya zafin abin yake. Ta san irin baƙin ciki da ƙuncin da ake shiga. Ta san zafi da taban da abin ke barwa ƴa macen da ta fuskance shi. Ita ba ta da wani wayo sosai, amma ta san irin ƙasƙancin da mata 'yan uwanta kan fuskanta idan har ba su kai budurcinsu ɗakin mazajensu ba. Duk da ita Adawiyan ta tsallake wannan ramin. "Yaya, ina so na faɗa miki wani abu." Rabi ta share hawayenta tana kallon Michelle. "Kina kama da Aliyu, kuma na san ke ma kin san haka. Kina da dangantaka da shi ne?" Rabi ta yi murmushi tana ɗauke kai. "Wataƙila idan na faɗa miki ba za ki yadda ba, amma mijinki cousin brother ɗina ne, sannan kuma shine ƙanin mijina. Ɗan biyunsa ne, amma abin da ya shiga tsakaninsu ya raba su ne, ban sani ba." Wani irin shiru ya gifta wurin. Ba ka jin komai sai sautin wucewar iska. A cikin wannan shirin, Michelle ta kunce ta kuma saƙa ya fi so a ƙirga. Kenan wannan wanda take gani a tsallaken makarantarsu shine Zaid ɗin da Adawiya ta aura? Da dama Raja shine Zaid ɗin? Mamaki ya kama Rabi. "Kin san shi ne?" Michelle ta gyaɗa kanta da sauri tana share ƙwalla. "Na san shi." Rabi ta yi ajiyar zuciya tana ɗaga kanta sama. "Ya kamata mu san abin da ke faruwa a tsakaninsu." Rabi ta faɗi tana sauke kanta ƙasa. Michelle ma kai ta gyaɗa cike da gamsuwa. "Yau idan muka koma gida zan tambayi Aliyu." Rabi ta yi murmushi, "Ni kuma zan tambayi Zaid." Sai kuma suka yi dariya a tare. Ashe soyayya da suke wa juna ba za ta faɗi ƙasa ba. Ashe Allah ya hukunta za su zama facalolin juna. Dariyar da Michelle ta yi ta sa jikinta jijjiga, hakan ya sa ta yi fami. Sai ta ɗan cije leɓanta cikin jin zafi. Sai a lokacin Rabi ta lura da abin da ke faruwa da ƙanwata ta. "Me yake damun ki, ƙanwata?" Nan da nan ƙwalla ta cika idon Michelle.
Ta turo bakinta gaba tana shirin fashewa da kuka. Wallahi Anta Adawiya, Abu Aswad ne, mugu ne, kuma zuciyarsa ma baƙa ce kamar kayansa. Dama ai na faɗa masa cewar sai na faɗa miki idan muka haɗu. Nan take Rabi ta gane inda zancen ya dosa, amma kuma sai sunan da ta kira mijin nata da shi ya bata dariya. Abu Aswad kuma Michelle. Michelle ta share ƙwallon da ta zubo mata. Abu Aswad mana, ba shi ne ba kullum cikin saka baƙaƙen kaya? Shi ne na saka masa wannan suna. Na ji kin ce kin gaya masa cewar za ki gaya min abin da ya miki. Dama ya sani ne? Michelle ta kuma goge ƙwalla. Ya san ki mana, sanda kika bata ba shi ne ita neman ki ba, kuma na san cewa shi ma ya gano cewar an sace ki ne, amma shi ne ya ƙi ya faɗa min. Haƙuri Rabi ta shiga bata, kafin ta ƙara shida bata shawarwari kan yadda za ta kula da kanta da kuma gyaran jikinta. Ba su rabu ba, sai da suka yi wa juna alƙawarin sanin dalilin rabuwan waɗannan 'yan uwa biyu. Namba 86, Garkitu, Abuja, ƙarfe 7:30 na dare. Zaid. Gama wayarsa da shugabansu ke da wuya ji wayarsa na ringin. Hakan ya sa ya duba sikirin ɗin wayar don ganin mai kiran. Ganin kawo Abdullahi ya saka shi yin murmushi, ya ɗaga kiran. Gaisuwa suka yi cike da girmamawa kafin dalilin kiran ya taso. Ɗazu muke jin wani zance a gida, wai ka kai Rabi a makarantar ƙwallon ƙafa. Zai da ke tsaye a ƙofar ɗakin sa ya sosa kansa cikin jin nauyi kafin ya ce, eh, haka ne. To tun wuri kai gaggawar janye wannan ƙudurin naka. Ka bar ganin ita matarka ce, mu iyayenku ne. Tun farko ya kamata a ce ka shawarce mu kafin ka yanke hukunci a kanta. Ko a sanda take yarinya da mahaifiyarta ta kai ta makarantar, ba so muke ba. Dan dai muna ganin yarinya ce shi yasa muka yi shiru. Amma a yanzu ta girma, tunda har mun mata aure. Don haka ba za mu ɗauki wannan shashanci ba. Tana mace, me ya haɗa ta da wata ƙwallo? Zaman gida da kula da tarbiyyar yara shine ya dace da ita. Ba gudu da gajeren wando akan idon tarin mutane ba. Haka zai dai ja bakinsa ya yi shiru har kawun ya kai ƙarshen faɗansa. Shi dai bai ce masa ƙala ba. Sai da ya tabbatar kawun ya kai ƙarshe a wajen amayar da abin da ke bakinsa kafin ya saita kamulalliyar muryarsa ya shiga koro bayani a nutse kuma cikin girmamawa. Na fahimce ka kawu, kuma duk abin da ka faɗa gaskiya ne, amma kuma ita ma Adawiya tana da gaskiya. Ka san ina ta yi gaskiya? Kawu Abdullahi da ke zaune kusa da su baba ya juya ya kalle su, don kuwa su ma suna jin duk magana da Zaid ɗin yake yi. Sai kuma ya girgiza kansa yana faɗin, a'a, sai ka faɗa. Lokacin da ta farfaɗo a asibiti, ta kalli idona ta ce mun maza ba su da adalci, kansa kawai suka sani. Kuma ka san dalili? Ya tambaya ba don yana buƙatar amsa ba, don kafin ya amsa masa ya ci gaba da cewa dalilin shine, mu maza a kullum ganin muke mu ne a gaba, don haka dole duk abin da muke so shi za a yi. Hakan ba wai kuskure ba ne, saboda mu Allah ya baya girma, amma kuma su ma suna da nasu ‘yancin, domin ko addini ya ba su ‘yanci, daraja da kima. Sai dai mu kuma a yau ba ma duba hakan. Sai namiji ya auri mace ya zauna da ita a gida, ya hana ta rawa gaban hantsi, ya sa kafa ya take mata burinta da kuma ‘yancinta. Gashi dai ba ta son abin da yake mata, amma saboda ganin ita mace ce sai ta haƙura ta ja bakinta ta yi shiru. Kawu, a mafiya yawan lokuta muna dannewa mata haƙƙinsu. Suna da baiwa kamar mu, suna da shauƙi kamar mu, suna da zuciya kamar mu. Duk abin da zai fusata mu, su ma zai iya fusata su. Bambancinmu da su shine, su sukan iya jure abin su shanye a cikinsu. Wata dan ‘ya'yanta, wata dan iyayenta, wata ma dan mijin shi kansa. Haka za ta jure duk rintsi duk wuya. Kawu, Adawiya ta shiga tasko rayuwa kala-kala. Ta ga iftila'i daban-daban. Yanzu ne ya kamata a ce ta samu jin daɗi da hutu. Yanzu ya kamata a ce burukanta sun cika. Ni kuma ina so ta yi farin ciki, kuma na yi alkawarin sama mata duk wani abu da zai dawo mata murmushi a kan fuskarta. Ƙwallo mafarkinta ne. Laifi ne don na taimake ta wurin ganin ya zama gaskiya? Shiru har bayan shuɗe wasu lokaci. A cikin wannan shirin, baba da ke kishingiɗe ya miƙe zaune da kyau, cikin alfaharin kasancewar zai jika a gare shi. Kawu Abdullahi kuma nadama kiransa da masa wannan kashedin yake. Kasa cewa komai ya kashe wayar. Jin wayar ta katse ya saka shi ya sauke shi ma. Sannan ya fita daga ɗakin. Dan dama niyyar fita yake, kiran shugaban nasa ya same shi. Shi yasa ya tsaya ya amsa saboda muhimmancin kiran. Kicin ya nufa, dan ya san ba za ta wuce can ba. Dam, zuciyarsa ta harba bindiga lokacin da ya sa kafarsa a cikin kicin ɗin. Abu na farko da ya arba da shi shine wutar gas a kunne tana ci. Irin waɗannan dalilan ya sa baya son shiga kicin. Ko da magana yake son yi da Roda, idan har tana kicin sai dai ya haƙura. Ba shiri ya ji kansa na juyawa, Duniya ta fara masa duhu. Numfashin sai shiga kokawa ɗaukewa. Rabi da ke wanke nama a sink ta jiyo da sauri jin fita wani irin numfashi. Ga ruwa, ta faɗi tana miƙa masa ruwa a cikin wani glass cup. Zaid da ke zaune akan kujera a falo ya ɗago kansa ya kalle ta. Ya ɗaga kafaɗarsa yana miƙa hannunsa tare da karɓar glass cup ɗin. Rabi ta zauna a gefensa tana shafa kafaɗarsa a sanda yake shan ruwa. Ita ta karɓi cup ɗin ta aje bayan da ya kammala shan ruwan. Gefen fuskarsa take kallo cike da damuwa har zuwa lokacin tana shafa kafaɗarsa a hankali. Zubo maka abinci? Zaid da ya cilla duniya tunani ya girgiza mata kai yana jingina da bayan kujera. Hakan ya sa Rabi ta ɗauke hannunta daga bayansa. Ta dawo da shi ƙirjinsa tana masa tausa. Gana har zuwa lokacin bai dawo daidai ba, ya sa ta ce, me yake damun ka ne wai? Kallon fuskar ta yi na wasu 'yan sakanni, sai kuma ya kama hannunta da ke kan ƙirjinsa. Ya kwanta da ita akan ƙirjin nasa, ta yadda har tana iya jiyo sautin bugun zuciyarsa da ke shirin ɓalla allon ƙirjin nasa da fito. Na san komai a kanki. Ya kamata a ce ke ma kin san komai a kaina. Tun kafin ya kai ƙarshen labarin nasa, Rabi ta fara hawaye. Tana da ta cewar ɗan uwansa da yake so, kuma yake tunanin ya mace, yana raye. Zaid, ta kira sunansa tana share ƙwalla. Kanta Zaid da shafa yana amsawa. Aliyu yana raye. Wani irin bugu da ta ji zuciyarsa ta yi, ya sa ta yi saurin tashi daga jikinsa. Dan a tunaninta ko zuciyar tasa ta buga ne gaba ɗaya. Amma kuma sai ta ga har lokacin yana da rai. Sai dai kuma kamar ya mace, dan kallonta kawai yake, amma jikinsa a ƙame. Wai me take faɗi ne? Aliyu yana raye? Aliyunsa bai mutu ba? A'a, wataƙila dai kunnensa ne ke haihuwa. Ko kuma Rabi'a tana faɗin haka ne don ta kwantar masa da hankali. Aliyu yana raye? Ƙwarai kuwa, Aliyu yana raye, kuma shi ma bai san kai kana raye ba. Sai dai ga dukkan alamu, nesa ta zo kusa. Wa ya ga ‘yan uwan sun haɗu da juna? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.